Masu kallonmu da saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Kunnen Kanawa, shiri na musamman da ke ilimantarwa da ma faɗakarwa. Tare da ni Hussaini Abdulkadir Ɗan Hajiya da kuma babanmu wanda yake taya mu aikin,
Coach Aminu.
Mu ne za mu kasance tare da ku yau a cikin wannan shiri na Kunnen Kanawa. Idan kunnen ka biyu, to ka ƙara da guda ɗaya domin ka sha labari. Domin kuma a koda wani lokaci muna ƙara faɗa muku da kuma fahimtar da ku cewa wa'innan labarai da muke kawo muku labarai ne wanda suka faru a zahirin zahiri domin su zama ilmantarwa ga al'ummarmu, domin wanda yake shirin faɗawa irin wannan matsalar sai ya janye ƙafa, ya gane cewa abun fa ba na yi ba ne. Babanmu coach, yau mun zo da wani shi ma mai gwanin ban tausayi da kuma takaici. Wato sau da yawa kana ganin cewa irin yadda al'umma suke tafiyar da rayuwarsu, ana mantawa da cewa ilimin 'ya'ya mata ko kuma ci gaban 'ya'ya mata ana ganin kamar ba wani abu ba ne. Sannan kuma idan aka samu ɗiya mace yau ta fito a wani yanayi wanda ba ta tare da mahaifiya, to ana samun matsala.
Haka.
Wato wannan ya faru ne da wata baiwar Allah wacce sai dai mu ce Allah ya kyauta.
Amin.
Da mahaifiyar ne da mahaifin suka samu matsala tun tana shekara 11. Sun rabu, kuma mahaifin ya ƙi yarda wata ta zauna da ita, sai ta bayan ya yi wani auren sai ya bar ta da mahaifiyarta. Sannan kuma sai suka nuna dole dole ita wannan yarinyar bayan ta kai irin shekara 15 da sauransu, dole ita wannan yarinyar za ta fara fita ta nemi yadda za ta yi da rayuwarta kuma ta dinga yin wasu abubuwa da kanta. Hakan ya sa ita ce talla, ita ce an sa ta aikin goge-goge na gida da sauransu. Ba ta san wani abu ba tun da ta taso ban da wa'innan abubuwan. Ita kanta kishiyar uwan ba ta nuna mata irin a matsayin ki na mace ga irin yadda za ki dinga yi. A taƙaice dai wannan yarinyar har fitsarin kwance tana yi. A irin yanayin shekarunta, kuma a haka ta taso ta girma. Lokacin da kuma samari suka fara bibiyar rayuwanta da sauransu, sai aka zo aka samu akasi, sai ta haɗu da wanda ba na gari ba ma a gurin irin tallace-tallacen da ake ɗaura mata.
Subhanallah.
Abin da ake ce ma irin juye ɗin nan, saurayi ya ɗauki budurwa ya ganta a gurin Sana'a na tallace-tallacen nan, ya ce mata, "Ok, zan siya gaba ɗaya, raba ma wa'innan yaran kawai mu tafi."
sana'a.
Zai ba ta kuɗin ya tafi da ita ɗaki a kwana da ita da sauransu. Wato wannan abin ne ya faru da wannan rayuwar yarinyar wanda ya jefa shi kanshi mahaifin cikin matsala, ya jefa ita kanta kishiyar maman da kuma ita maman wacce bata bibiyi rayuwar ‘yarta ta ji shin yaya take ciki ba. Ba lallai sai dole kina cikin gidan aurenki ba ne zaki kula da tarbiyyar ‘yarki, ba sai lallai kina cikin gidan aurenki ba ne zaki san me wani hali ‘yarki take ciki, me take yi. Duka bata yi wannan ba, har ‘ya ta riga ta zama wata, ta riga ta kawo lokacin da ya kamata a ce duk wa'innan abubuwan tana da shi kuma babu. To kwatsam wannan dai saurayin abin da ya je ya faru shine ya mata ciki.
Subhanallah.
Gurin haihuwa da cikin da wurin ɗawainiya da cikin, kula da wannan, kula da wannan, shi kanshi saurayin ba a ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kan shi ba. Amma rashin kula da cikin ma da sauransu da ba a yi da ita, ga ta ƙaramar yarinya ba a wani abu da ta sani. Yanzu ta zo gurin haihuwan shi ƙara ta aka yi. Ta zo ta samu lalura na yoyon fitsari.
Dole.
Bayan ta samu lalura na yoyon fitsari, shi mahaifin kuma da bakin shi ce shi ba zai iya ɗaukan ɗawainiyanta ba. Ma'ana mahaifiyarta ta zo ta ɗauke ta. Mahaifiyar ta zo ta ɗauke ta, yanzu a maganan da nake maka wannan yarinyar tsayuwa da ƙafafunta ba ta iya yi. Bayan inda za mu bi labarin daki da daki ne, wasu sai sun zubar da hawaye saboda dalilin halin da yarinyar take ciki. To yanzu maganan da nake maka, wanda zai kula da yarinyar nan babu. Yawo ake da hotunanta da yadda take a tsugunne cewa a taimaka mata, tana asibiti kaza, tana asibiti kaza. Kuma kullum muna shiga irin wa'innan matsalolin, sai kaga ana sa hoton mutane sun shiga lalura kaza, sun shiga lalura kaza. Shine na ga ya kamata yau mu kawo irin wannan labarin saboda mu taɓa rayuwar al'umma ta wani gefe.
Eh, gaskiya ne ɗan Hajiya, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya ƙara hazaƙa.
Amin.
Wato wannan maudu'i da ka kawo shine yake yawan faruwa a rayuwarmu na yanzu. Yawa yawanci in ka gani rabuwan aure ya yi yawa. Kuma idan aka rabu ɗin nan akwai abin da ake kira haɗaka.
A tada yaro ko yarinya ko 'ya'ya. To ba mu da shi. Idan baban ne yake da hanya ya kwashi 'ya'yan, sai je gurɓata tarbiyyansu, ya sa mahaifiyarsu ta zama mutumiyar ba mutumiyar kirki ba a wurinsu. Idan kuma yaran suna wurin mahaifiyar ne, ita ma haka za ta yi. Sai ka ga yara sun taso babu tarbiyya, ko ka gansu suna ganin mahaifinsu akan wani makiyinsu saboda ire-iren maganganun da ita mahaifiyar ta gaya musu akan mahaifin, saboda ita matsalanta da ta samu da mahaifin, sai ta ɗauki yaran ta sa su a ciki. To kaga wannan babban kuskure ne. Lokacin da kuka haɗu da mahaifin da mahaifin, yaran nan ba sa nan, sun zo sun same ku tare ne. To idan har akwai matsala a tsakanin mahaifin da mahaifiyar, kawai su bar sa tsakaninsu, amma yara su babu abin da ya shafe su da wannan. Nauyin da Allah ya ɗaura ma iyaye akan 'ya'ya shine a ba su ilimi, a ba su tarbiyya, a ba su sutura, a ba su wurin kwana mai kyau, da dai duk wani sauran abubuwa da Allah ya ɗaura ma iyaye akan 'ya'yan. To sai kaga iyaye an ƙi, an kauce ma gaskiya. To dole za a rinka samun ire-iren wannan matsalar, saboda idan da mahaifin da mahaifiyar sun haɗaka, ba zai ɗauki wannan yarinyar ya ba kishiyarta ba, saboda kowa ba yadda za a yi kishiya ta so 'yar wanda kishiyarta ne fiye da yadda, sai kaɗan daga cikinsu. Akwai, ba na ce babu ba ne, akwai, amma babban matsalan shine ba za ta taɓa son 'yar nan ta kula da ita yadda mahaifiyarta za ta kula da ita ba. To kaga kuma kila ni a wannan bayanin, mahaifin ya hana mahaifiyar ne zuwa kusa da yarinyar gaba ɗaya, ko kuma ya hana ta ma hanyar da za ta yi ta ga wannan yarinyar, shi yasa yarinyar ta shiga wannan hatsarin. Don in ba haka ba, inda mahaifiyar tana cikin rayuwar yarinyar, to za ta kiyaye wasu abubuwan. To amma da ka gani yanzu tana wurin kishiyar ne, kishiyar ita ina ruwanta? Za ta ɗaura mata talla, za ta sa ta tana yin wasu abubuwa, ka gane, da lalle lalle kawai ta nuna mata ita ba ita ta haife ta ba. To kaga babban matsalan da ake ciki kenan. Idan har iyaye ba su zo an cire wannan son zuciyan ba, in aka rabu a haɗa kai a ba yaran nan tarbiyya, to wallahi kullum muna cikin tashin hankali, muna cikin bala'i. Kuma yara suna neman rahama, suna neman abin nan, me ake kiransa, suna neman soyayyan dukan iyaye. Sannan kuma yara suna neman albarkan iyaye ne. Ka gane, iyaye ba su neman albarkan 'ya'ya, 'ya'ya ke neman albarkan iyayensu saboda rayuwarsu yayi kyau. To ka gani, idan kuma aka sa yara aka gurɓatar da tarbiyyansu, ina ne za su samu wannan abin nan ɗin da iyaye za su yi musu? Ka gane, ba zai yiwu ba, saboda na ɗaya kila sun ɓata mahaifiyar rai, suna ci mata mutunci, suna abin nan, ba su ganin kimanta saboda abin da mahaifin ya gaya mata, ko kuma a'a, mahaifiyar ne ta gurɓata baban a wurin su 'ya'yan, sai ka ga 'ya'yan har gaba 'ya'ya suke da iyayensu. Ka ga 'ya'ya su ga iyayensu ba za su gaishe su ba, su ga iyayensu suna kallon su kamar wasu maƙiyansu. To ka gani, dole za a rinka samun ire-iren waɗannan abubuwan.
To na ji daɗin taɓo wannan fannin da kai, saboda babban matsalan da ake fama da shi kenan. Kamar yadda ka ce ne, inda a ce ya ɗauki uwar da muhimmanci, ko da sun rabu zai dinga san yadda zai yi uwar nan tana shiga rayuwar 'yar, da hakan ba zai faru ba. Saboda da yawan lokuta za ka ga cewa idan aka rabu, rabuwan ne yana zuwa ya shafi rayuwar 'ya'ya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Rabuwan ne yana zuwa ya lalata rayuwar 'ya'ya. Rabuwan nan kuma yana zuwa ya raba tsakanin mahaifi da ɗa, ko kuma ya raba tsakanin mahaifiya da ɗa.
Kwarai da gaske.
So da yawa muna manta cewa su fa yaran nan, lokacin da kuka samu matsalan ku, matsalan ku ne wanda ta shafe ku, su kila ba masu da wayo, kuma su ba su da wani laifi a cikin wannan abun wanda ya haɗa ku. To amma sai ka ga wai an zo an taɓa rayuwan, yanzu ana ta yawo da hotunanta, ana ta yawo da bidiyoyinta, ana faɗin irin wa'innan abubuwan. Na farko dai kaga an kashe rayuwarta.
Sosai.
Wani namiji ne wanda zai ga wannan, wata rana zai je neman aurenta ko kuma wani abu, ya kalle ta ya tuna cewa irin wannan abin ya faru da ita, zai aura? Na biyu, ko da an samu wanda zai aure ta, sai fa ya fara da ita kamar jaririya, saboda akwai abubuwan da bata sani ba, bata koya ba, kuma ba a barta ta iya ba a matsayinta na mace. To kaga irin wannan gaba ɗaya an condemning ɗin rayuwanta ne ta wani ɓangare. Saboda a shekarunta a ce sai an samu namijin da zai fara koya mata irin wa'innan abubuwan, ina mazan yanzu suke da wannan haƙurin da zai jure?
Gaskiya hakan zai yi wahala.
Wannan inda ka taɓo ɗin nan ya mun daɗi sosai. To amma kuma yanzu inda nake so a ƙara taɓowa shine, shin menene ya sa ‘ya'yanmu mata, ba ma mata kaɗai ba, amma abin ya fi shafan rayuwar mata, menene ya sa Ba a damu da iliminsu kamar yadda aka damu da ɗaura musu talla a kai ba. Abun baƙin ciki kaga yarinya a gurin talla tana gogayya da maza, wanda gogayyan ba wai bai kamata ba ne mace ta gogayya da maza, amma gogayyan yana wuce misali. Kaga suna maganan batsa a gurin tallan, kaga suna yin har dambe ma, sai kaga mace tana yi da namiji a gurin talla, ko kuma ta je gurin sana'ansu, in ɗaki ne ta shiga ɗaki, in shagon ne ta shiga shagon, wai ta zo karɓan kuɗin abinci.
Wato ɗan hajiya, iyaye mata su ne suke da wannan babban matsala, kuma yawa yawanci ya fi faruwa a nan ɓangaren mu na arewa. An fi wato ganin 'ya'ya mata su ai hannun jari ne, saboda a kashi 100 in ka duba kashi 95 'ya'ya mata ake ɗaura matalla. A can kudancin ƙasar nan ne zaka ga 'ya'ya maza ne ke talla, amma a arewa yarinya da ta kai shekara 10 sai ka ga ana ɗaura mata talla, wai ta tara kuɗin aure, kuɗin kayan da za a yi mata, kayan aure, kayan ɗaki. Ba za a bata ta yi karatu ba. Wanda ya yi karatu, kayan auren nan da ake magana, in Allah ya ba mu tsawon rai, in ta yi karatu ta gama, za ta sai kanta abin da ya fi ƙarfin kayan aure. To abin da nake so iyaye mata na arewa su gane kenan, wannan harkan tallan zamanin da ne aka yi, yanzu zamanin karatu ne. Kuma idan aka ilmantar da yarinya mace guda ɗaya, a yadda Turawa suke faɗa, an ilmantar da gaba ɗaya al'umma ne. Saboda su mata halittar da Allah ya musu, su gina gida suke yi, maza su kuma kawowa suke yi, amma mata ke gina gida. Menene ake nufi da wannan? Mace ne ta san zafin gida, ta san a'a yara ba su ci abinci ba, ita ta san rainon 'ya'ya, ita ta san a'a wannan abin ya kamata a yi shi, wancan abin. Shi namiji kawai aikinsa ya je ya yi fafutuka ya kawo, duk yadda aka yi kawai daidai ne. Yanzu mutum ne zai tafi ya je ya fafutuka bai samu ba, ya ɗauko 1,000, yana da yara biyu ko uku, ya ba mata. Za ka ga matan nan ta sarrafa kuɗin nan, an dafa abinci kowa ya ci. Amma in shi namiji ne kawai, za ka ga zai je so wani biredi ne da ba zai ishi kowa ba. To kaga mata su suke gina gida. To waɗanda suke iya gina gida, menene kake gani in aka ilmantar da su? Ka duba duk wata 'ya mace da ta yi fitanci a duniya, tana da ilimi, ta yi karatu, za ka ga abubuwan ta ma daban ne. Kuma za ka ga yadda za ta ringa ɗaukan al'umma gaba ɗaya, za ta ringa ɗauka. Yanzu alal misali, ɗa ne namiji, in ya girma har ya fara yin budurwa, to nauyin gidansu sai wanda Allah ya taimaka. Duk hankalin shi zai tattara ya koma kan wannan budurwa. Amma idan ya mace ne, in har ta fara yin saurayi, kullum ƙoƙarinta abin da za ta samu ta kawo gidansu shine abin da yake gabanta. Ka gani ko? To shi yasa idan aka ilmantar da yara tun suna ƙanana, mata aka ba su dama suka yi karatu, sai ka ga rayuwarsu ya tafi, ya ilmantar da mutane da yawa. Kuma sannan ba za su shiga wannan haɗuran nan da ake shiga na wai maza su je sai mu za su yi musu juyan talla da sauransu. Ana shiga, amma yawancin a kasafi, idan kana so ka duba kiyasi akan kashi 100, irin wannan zaka ga bai fi kashi 20 ko 25 ba da suke fada cikin wannan matsifin. To shine lallai lallai ya kamata a ringa ba 'ya'ya mata damar yin karatu, ba wai su rinka talla daga talla a kai su gidan aure ba. Yanzu idan wannan abin da ka faɗa, akwai wani lokaci da aka yi wannan shirinmu na turanci da aka yi na safiya, akwai lokacin da akwai matar da ta zo, ita aikinta suna neman irin waɗannan wanda suke da irin wannan ciwon fitsarin da sauransu, da an ƙara surin aihuwa. Idan ka ga nambobin matan arewa da suke da wannan matsalan, wallahi sai abin ya saka kuka. Saboda me? Za a ɗauki yarinya shekara 10, shekara 12 a mata aure, bata ma san menene za ta yi ba ta gyara jikinta, bata san menene za ta yi ta kare duk wasu cututtuka ba, bata san a'a wannan lokacin ya kamata in yi kaza ba, lokaci kaza ya kamata in yi kaza, a'a duk bata sani ba. Ita dai kawai an aurar da ita. Shi kuma mijin ba yadda ka faɗa ne, ba wai lokaci ba ne da shi ya zauna ya koyar da ita, a'a kin gani lokaci kaza ya kamata ki yi kaza, lokaci wuri kaza kar ki je ki tsuguna ki yi fitsari ko ki bayan gida da sauransu, ki kiyaye saboda cututtuka da sauran, duk ban san wannan ba. Sai ka ga to a jikin mace ne ai zaka ga cuta ya daɗe shekara da shekaru bata ma san tana da shi ba, kuma yana nan yana mata ɓarna a jiki.
To amma in tana da ilimi, kaga ta san cewa eh, ya kamata wuri kaza kar in shiga tsuguna, a'a, lokaci kaza ya kamata in je asibiti a duba min lafiya na, a duba min yaya jikina yake da sauransu, a'a, wannan lokacin ya kamata in ciki, a'a, wannan lokacin bai kamata in duk wayannan abubuwan zaka gani dukka zai zo za a samu sauƙi a kai in dai an ilmantar da 'ya'ya mata. Shine shawarar da nake so in ba da.
Masu kallon mu da sauraron mu a koda wani lokaci, burinmu shine mu ilimantar, mu faɗakar, sannan mu wa'azantar. Sannan kuma burinmu a koda yaushe shine ku gane abubuwan da yake ya zama wajibi a kanmu mu dinga ɗaura kawunanmu kafin wani lokaci ya ƙure mana, saboda shi lokaci abokin tafiya ne. In ka tafi da shi sai ka ga rayuwa ta buɗe. Amma fa in baka tafi da shi ba ya riga ya juya, to baya dawowa baya. Saboda haka muna fata a dinga amfani da kuma sauraron shawarwarin da muke kawowa. Sannan fa kada ku manta da karin maganar da ake cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Mu taimaka mu inganta rayuwarmu domin gobenmu ta gari. Gobenmu ta gari tana da amfani a rayuwar kowane ɗan adam. Allah ya sa mu huta lafiya. Naku har a kullum Hussein Abdulkadir ɗan Hajiya da kuma baban namu Muke cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.
Coach Aminu.